أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya yi mu musulmi ya kuma kaddara mu a wannan wata mai alfarma, sannan ya zaɓe mu a zama domin sauraren littafinsa. Wannan babban karamci ne. Allah, muna godiya. Bayan haka, yau muna safiya ce ta ranar Laraba, Laraba wacce take 12 ga watan Ramadan a hijira 1443, daidai da 13 ga watan 4 miladiya 2002. Darasinmu za mu ɗora, wanda ina ganin yanzu muke sa ran shigowar malam. Yau da gobe ina ga ɗan abubuwa ne dai suka tsaida da na ɗan jira na jira, to har dai ya zuwa wannan lokacin bai samu ƙarasowa ba. Na ga kada mun ta jira, tun da dai ni ina kusa, za mu iya kwaɗan baka gaba ɗaya. Da haka zan karanta mana ayoyi uku wanda kila su ishe mu a tafsiri kafin zuwansa. In ya zo sai ya ɗora. Mun tsaya a aya ta 83 a jiya, wacce take bayani akan, ko muka faɗaɗa bayani akan social media, shine ababen da muke ta fama da su a kafar yada labarai wacce intanet ta kawo, wanda handset ya gayyato, har muka samu kanmu a halin da muke ciki yanzu ma. Ta ƙwace tarbiyyar yaranmu, ta ƙwace lokutan yaranmu, ta ƙwace tunanin yaranmu, ta ƙwace gaba ɗayan yaranmu, ta mai da suke samu ko suke saita su yadda suke so. So bayan wannan za mu shiga gadan-gadan aya ta 84, 85 da 6. Zan karanta ayoyin, ko da ba zan kai kamar malam ba, amma dai zan dan kwatanta in na iya to, in kuma ban yi daidai ba, malam in ya zo a abin ga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها، إن الله كان على كل شيء حسيبا. To alhamdulillah, ga malam ya iso. Saboda haka Ya yi daidai akan cewa mun ɗan jira ko da jiki da jini yau da gobe. Malam bai saba makara ba, da shi ake sallah asubahi. Wani lokaci ma dan darajar ku da albarkar ku da ƙimar ku da martabar ku zai baro garin shi ne ya dawo nan ya tare har sai ya kwana, ya yi ne ya kwana, ya ba iyali haƙuri. Alabashi bayan kwanuka an yi tafsiri sai ya ɗan koma. To irin wannan komawa ce kuma kun ga komowa sai ta yi wuya. To Allah da ya ba su malam lafiya, ya ƙara masu ƙoƙari da ƙwazo bisa wannan hikima da suke, himma da suke yi. Saboda haka ku daina ɗauka al'amarin da sauƙi. Su malam suna iya ƙwazo don ganin ba a bakku haka nan ba. A jiya mun gama ayoyin da muka yi bayani akan yaɗa jita-jita da kuma da abin da ya zo maka ka bi diddiki, kuma ba kowa ake gaya ma komai ba, sannan ba komai da aka gani a social media ba ake yaɗawa ba. Ana bin ababe gwargwadon yadda za a iya ganin shin wai ma me riba ta in na yaɗa wannan, shin wai ma in na yaɗa wannan me zai ja mun, shin wai ma in na yaɗa wannan wani lada ko zunubi zan iya samu. Kada ka zamanto kamar wani wanda yake aiki da ka baya bin diddigin abubuwa. So bayan nan za mu tashi aya ta 84, wacce ta bi bayan waccan da ta ce wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bi. To bayan nan sai Allah ya koma akan gadan-gadan abin da ake magana akai. Kun san farko an bayyana cewa a yaƙi ne ayat ta sauka, kada a yaɗa abin da zai jawo rauni marunduna, kada a yaɗa abin da zai tsoratar da mayaƙa, kada a yaɗa abin da zai zama jita-jita. In ma an samu wani labari daga wata kafa, to a je wajen shugaba a ce masa ka ji abin da na ji, me ka fahimta? To akan wannan ya sanya ana magana ne a fagen daga. Kun san su a baya, wanda har yau Allah bai cire jihadi ba, sai dai dalilinsa in bai zo ba. In ya zo yana nan, amma in ba dalilinsa to kowa ya ta sallah. Akan haka Allah ya ce faqatil fi sabilillah. Malam sai a ƙara karanta domin tubarrakin murya kuma daɗi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا.
Na'am.
والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce faqatil fi sabilillah, ka yi yaƙi domin ɗaukaka addinin Allah, domin neman yarda Allah, domin ƙoƙarin ganin gaskiya ta wanzu a doron ƙasa. La tukallafu illa nafsaka, kakka kallafa ma kowa sai kanka. Wa harridil mu'minin, kuma ka iya zaburar da muminai. Asallahu an yakuffa ba'sal ladina kafaru, Allah zai kare abin da ya shafi jarima ta waɗanda suke kafirai daga barin ku ta sababin kun tsaya kun jajirce. Wallahu ashaddu ba'san, Allah Tabaraka wa ta'ala shine mafi ƙarfin Ɗaukar martani ga wanda ya tone shi ko kuma ya nemi yin ta'addanci ma addininsa. Wa ashaddu tankila, kuma ya fi kowa maida ma azzalimi martani. To wannan aya, kamar yadda kuka ji ta, tana daga cikin ayoyin farko-farko da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar ma manzansa a fagen jihadi. Akan haka wannan aya tana daga cikin ayoyin da ake ce ma siyasar yaƙi, dabarun gudanar da jihadi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce faƙatil fi sabilillah, matakin farko kenan, yi yaƙi domin Allah. Abinda ake ce ma yaƙi nan shine fito na fito, ɗauki makami, abokin gabanka ya ɗauko, ku sha ta fagen daga a gwabza. Wanda ya zamanto ya yi nasara ya zamanto shine a sama, wanda kuma aka rinjaya ya tabbata a ƙasƙantacce. To ana yin yaƙi irin wanda ya shafi na ƙabilanci, ana kuma yin yaƙi wanda ya shafi nuna jarunta, kamar yadda yau za ka ga ana yaƙi domin satan dukiya. Duk dalilai ne na yaƙi. Kuma yaƙin baya an yi shi da takobi da kibiya da masu, na yanzu kuma bindiga da bama-bamai. Duka wannan sunansu yaƙi. Amma ba a yaƙi domin ko ɗaya na abubuwan da na lissafa wanda za a samu nasara lahira sai in an yi fi sabilillah. Ba a yaƙi don kare ƙabila ko don ƙabilanci, ba a yaƙi don zalunci ko don nuna jarunta. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halarta ma mumini tashi tsaye ya shiga fagen daga idan an taɓa musulunci. Wannan mutum in an taɓa musulunci, ke da ni dole ne ko mun ƙi ko mun so mu yadda cewa mu sojojin musulunci ne. Ko yau tashin tashina ta taso, za mu ba da ranmu, za mu ba da jininmu, za mu ba da komi da muka mallaka domin kare wannan addini. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya yi ciniki da muminai, ya sai rayukansu, ya sai abin da suka mallaka. Me zai ba su? Bi anna lahumul janna, ya aje masu aljanna. Saboda haka yadda da wannan cinikin ya sa dukkanmu dole mu sa ma zuciyarmu sojojin musulunci ne in yau aka dagali addinin. Wannan kuma ba koyar da ta'addanci ba ne, ku yi haƙuri, haka ƙa'ida ta nuna. Amma da ana zamna lafiya mai ta sallah, ana zamna lafiya mai ta ambaton Allah, ana zamna lafiya mai ta addu'a, amma ba za mu zamanto a matsayin wanda ke kyamar zama sojojin Allah ba. Hadisi na cewa man lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu bil ghazwi famata mata mitatal jahiliya. Wanda bai yi yaƙi ba kuma bai ɗarsa ma zuciyar shi ko yau ta taso shi sojan musulunci ba ne, to in ya mutu a haka ya mutu mutuwar jahiliya. Ashe dole ne mu sa ma zuciyarmu mu masu baiwa musulunci duk abin da muke da shi ne. To sai Allah ya ce ma annabi qatil fi sabilillah, tsaya ka yi yaƙi domin kare addinin Allah. Wannan umarni ne. Sai Allah ya ce la tukallafu illa nafsaka, kakka kallafa ma kowa sai kanka. Ai la yukallifuka rabbuka illa nafsaka wahdaha. Allah ba zai kallafa maka Komai ba sai ranka ita ɗaya. Amma man adaka falaisa alaika taklifahu bil qital, amma wanda ba kai ba, kakka takura masa ka ce sai ya fita. Ma'ana annabi fita wajen fagen daga ko kai ɗaya ne. Sai dai kuma sai Allah ya ce wa harridil mu'minin, amma ka zaburar da muminai. Me harrid? Ka kwadaitar da su, ka gaya masu falala, in sun ji sun gamsu su ma su fita tare da kai. Shi yasa sadda ma'aiki alaihi salam zai fita yaƙin Badar, ya nuna abun ba na kowa ba ne ba, nashi ne, shi Allah ya ɗora mawa. Amma ku sahabbai, in kun ga za ku iya taimaka mani, za ku iya rufa mani baya, to ku zo mu tafi. Shi yasa aka samu ɓangaren muhajiruna suka fita suka yi magana cewa za mu maka ɗa'a yadda muka biyo ka daga Makka. Wani ma ya ƙara tashi, har sai da aka samu ɓangaren Ansar suka ce mun fahimci mu kake son mu magana, to bari mu gaya maka, ko cewa ka taso daga Makka ka dawo Madina ba mun yi shi ba ne ba a matsayin rashin sani, mun yi shi muna sanin abin da zai faru. Don haka mun ba da rayukanmu, in cewa kai mu keta teku za mu keta ba tare da waiwaye ba. Saboda haka idhhab anta wa rabbuka faqatila wa inna ma'akuma muqatilun. Cewa hita kai yaƙi, ba za mu gaya maka ba yadda Banu Isra'ila suka gaya ma Annabi Musa cewa tafi da Ubangijinka ku yi, mu muna nan. Mu dai za mu ce maka fita ka yi yaƙi, Allah na tare da kai, kuma mu ma muna rufa maku baya. Su wannan magana ta faranta ma ma'aiki alaihi salam rai. Shi yasa kuka ji nan gurin Allah ya ce la tukallafu illa nafsak, babu wanda kake zaka tilasta ma wa yayi sai dai kai kanka. Amma wa harridil mu'minina, ka ziga muminai, ka gaya musu ladar hita fagen daga da abin da zai biyo baya. Asallahu an yakuffa ba'san ladina kafaru, Allah ya maku alkawari zai lalata ƙarfin kafirai. Wannan aka ce wa'adun min Allah ta'ala bi an yakuffa ba'san ladina kafaru fa yusallita alaihim rasuluhu wal mu'minun, cewa Allah zai karya yaƙin kafirai kuma annabi zai yi nasara da muminai. Ina jin za ku san farkon amfani Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma annabinsa umarni da fita Badar. Kun san me yasa aka yaƙin Badar? Mata, ko da yake ku ba ruwanku insha Allah, in dai Indomi ta shiga ka tukunya, masu yaƙi su je su ta kayansu. Yaƙin Badar, kuna ji, ku saurare ni da kyau, kunnuwanku guda biyu ba ɗaya ba. Kun san ana cewa karkaɗa kunnuwanka ka sha labari ba? A shekara ta biyu bayan hijira, shekara ta nawa? Ta biyu bayan hijira, annabi ya yi hijira ne akan Ƙuraishawa sun takura mashi a Makka. Kun san da wannan? Kuma sun kama wasu daga cikin sahabbansa, sun azabtar da su, sun ma hana su yin hijira. Sannan a sadda duk za su fita daga Makka, kun san mai Ƙuraishi suka rinka yi? Sai su ce ba za mu ba kowa ya fita da dukiya ba, sai dai ku tafi daga ku sai kayan jikinku. Kamar yadda suka yi masu Suhaibin Rumi, suka ce ka zo Maka kana sa'aluqul la malalak, baka da komai, ka zo garin nan, a nan ka samu kuɗinka, yanzu kuma ka ce za ka fita da kuɗi, ba mu yadda ba, sai dai ka fita daga kai sai kayan jikinka. Ya ce to in na ban maku kun yadda in tafi da addini na? Ku saurara fa ku ji, mutum mai manyan kamfanoni, mai dukiya mai yawa, amma yau an mai da shi matsiyaci, an ce sai dai ya fita daga shi sai kayan jikinsa. Yana da batiri ne?
Akwai injiya.
Okay.
Za ta shi.
Saboda haka ya yarda cewa zai fita daga shi sai kayan jikinsa, ya ban masu duk dukiyar. A haka nan yana barin Makka, Annabin rahma a Madina yake ma sahabbai bushara.
Yana cewa rabihal bai'u Suhaib. Suhaib ya ci ribar ciniki da ya da Allah. Duk dukiyar nan da ya bar masu, to Allah ya ninka masa ita da lada. A haka sahabbai suka rinka fita Makka ba ko kwabo, kuma gidajensu dole dama za su bar gidan. Wani ma har matar kwacewa ake, wani ma har 'ya'yan shi kwacewa ake. A ce yadda ya shigo garin shi kaɗai haka zai fita shi kaɗai. Su nan ya same su. To a shekara ta biyu bayan hijira, shekarar ne aka yi yaƙin Badar. Shekara ta nawa aka yi yaƙin Badar? Ta biyu bayan hijira. Sai ma'aiki alaihi salam ya gaya masahabbai Allah ya masa wahayi. Abin da ke kunshe cikin wannan saƙo shine ya idukumullahu ihda ta'ifataini annaha lakum, cewa akwai ayari na kasuwanci da ɗauke da dukiya na Ƙuraishu sun fito daga ƙasar Sham, ga su nan za su biyo ta bayan garin Madina su zo su wuce zuwa Makka. Tun da dama kuma an zalunce ku, an ƙwace dukiyarku a ƙyan ƙaraman jaririyar daular musulunci da kuka kafa, duk dukiyarku ba ta tare da ku. Saboda haka ku tarbe su, dukiyarku ce ku amsa. Labari sai ya zo ma shugaban ayarin Ƙuraishu Abu Sufyan, ya aika ma Ƙuraishu, ku fito ku kare dukiyarku, na ji Muhammadu da sahabbansa za su fito su tarbe mu, to ku riga su kafin mu zo wurin ku kun zo, a yi mai yiwuwa. Ana jin yadda abin ya faru? Idan na tambaye ku, annabi ya fito ne don yaƙi? Ba ya fito ba ne don yaƙi, ya fito ne da sunan cewa ya tarbi ayari. Amma sai ya gaya masahabbai Allah ya ce masa ihda ta'ifataini annaha lahum, cewa ɗayan rundunoni biyu za ku samu rinjaye a kansu. Sai kuma Allah ya ce wa tawadduna anna ghaira zati shaukati takunu lakum, ko kuma kuna gurin rundunar da ba ta ɗauke da makami ta zan ita ce wacce kuka yi nasara a kanta. Wacce ce ba ta ɗauke da makami? Su ne masu tafe da kayan kasuwanci. Saboda haka alaihi salam ya fita ne kawai a tarbi ayari 'yan kaɗan masu ɗauke da kayan kasuwanci a amsa su wuce. Amma can Ƙuraishi kuma sun fito, aka ce ma'aiki ya fita duka su 300 da 'yan kai, amma Ƙuraishi sun fito su 1000 da ƙari, kuma kowa da makami, hamma sun fito da ababe kala-kala waɗanda ke nuna cewa fita ce ta nuna isa. Ali ta bayyana fitarsu kharaju bataran wari'a annas, sun fito da nuna girman kai da kuma son a ce. Bayan da abu ya nisa, Abu Sufyan ya samu wata dabara, ya sulale ya bi wata hanya da sahabbai ba su tare shi ba, ya wuce da dukiyar lafiya lau. Sai ya yi ma Ƙuraishi waya irin tasu ta zamani, shine a tada wani mai doki da gudu ya je ya gaya masu cewa ba sai sun taho ba, shi ya riga ya kuɓuta. Sannan ne Abu Jahal ya ce ina a ji Ƙuraishu ta fito yaƙi kuma ta koma gida, ai wannan tsoro ne. Sai sun je Badar, sai sun sha giya, sai sun yi ihu, sai sun sa mata sun yi masu waƙa da rawa a Badar, duniya ta san sun fito, ashe ajalin shi ke kiran shi. Wannan ya sa ba su koma ba. Rundunar da take mai dukiya gairu za ta shauka ta tsira. Allah ya haɗa tsakanin Annabi Rahma da Ƙuraishu gwabzawa ta farko wadda aka yi a shekara ta biyu a filin Badar. Suratul Anfali kusan gaba ɗayanta ayoyinta 75 kan wannan yaƙi ta bayani. To nan sai ku kalla aya ta ce qatil fi sabilillahi, kai annabi tashi kai yaƙi domin kare addinin Allah. Shin idan kun kalla akwai masu yi ma musulunci sharri su ce ya yaɗu ne da ƙarfin tsiya.
Ya yaɗu ne da takura ma al'umma da kisan kai. Za ku ga gaba ɗayan jihadin Musulunci an yi shi ne ba a kan game garin al'umma ba. A asalin jihadin Musulunci ya zo ne a kan jagororin kafirci da suka hana Musulunci ya isa zuwa ga talakawan bayansu. Sai ya zamanto duk wani jagora da ya yi banga-banga ya hana a isar da Musulunci ga talakan da ke ƙasarsa, to ba laifi ba ne a sa ƙarfin tuwo a kau da shugabancin shi. Kun fahimta da kyau? So wannan ne shine gaba ɗaya abin da yake faruwa ko ya faru a game da yaƙi na Musulunci. Amma Musulunci bai yaƙi wasu mutane ba saboda zalunci, ko dai ya gansu da kuɗi ya ƙwace, ko dai ya gansu da kyawawan mata ya ƙwace, ko dai ya ga garinsu da kyau ya kore su don ya shiga garin. Wannan su Yahudawa a yanzu suke yin wannan. Kun ga dai yaƙoƙin da kuke ji na duniya yanzu suna faruwa, za ku ga akan dukiya ne. In ƙasa tana da arziki, kamar yadda ake zargin hayaniyar Zamfara, ana ta surutun tana faruwa ne saboda akwai arziki a ƙasa shimfiɗe. To idan ƙasa na da arziki kowane iri ne, su nasu sai su zuba fitina a wajejen domin su ci gaba da tsotson wannan arziki. Me ya sanya Iraki ta shiga halin da take ciki, kun sani. Me ya sanya ake hayaniya a Yaman? Me yasa ake yi a Syria? Me yasa, me yasa, me yasa? Mu ma nan me yasa ta faru a Borno, take faruwa a Zamfara, take zagayawa a Niger, ga ta can, ga ta can? Duka dai, duka dai saboda ƙazantar duniya ne. In kaga ƙudaje sun taru a guri, to akwai ɗan zaƙi-zaƙi a gurin, ko haka ne? A kicin da kun ga ƙuda ya cika bin wani abu, sai ku zo sai ku wanke gurin, sai ku ga ya tafi. Da haka ɗan maski-maski yake bi. To nan Allah ya nuna ma'aiki ya yi yaƙi, amma ba zai ɗora ma kowa ba sai kansa, sai dai ya zaburar da muminai. Allah ya masa alkawari zai ba da rinjaye, zai karya rundunan kafirci. Wallahu ashaddu ba'san, Allah shine mafi ƙarfin runduna, wa ashaddu tankila, kuma ya fi kowa mai da martani ma wanda ya yi gaba da shi. To kun ga wannan aya ta zo ne a farko-farkon umarni da cewa a fita a yi jihadi. To bayan nan sai Allah ya ce man yashfa, karanta.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا.
To wannan aya da kuka gani ita ɗaya ce za ta kai mu har ya zuwa lokacin tashi. Kun ji ta, malam ya karanta ta ba? To bayanin ta har mu tashi a kanta yake, kila ma har gobe mu ɗora. Muna bayanin yaƙi kuma sai Allah ya gitto da wannan aya. Ita kuma wannan aya ta shafi ke da ni, ku da mu. A yanzu haka, ba sai jiba ba ko sai karan jiya. Bari ku ji fassarar ta a matsayin faffasawa sama-sama. Allah ya ce man yashfa, wanda ya ba da shafa'a. Me shafa'a? Shine ka shiga gaba wani ya samu biyan buƙata, ana ce mashi shafa'a. Kila yau ku ce masa alfarma ko? To shi ma za ka kira shi shafa'a. Sannan akwai wanda zai zamanto ka shiga wani hali sai ya yi belinka daga wannan halin, ko.
Ko ya biya kuɗi a sake ka, ko ya biya kuɗi ka samu 'yanci, shi ma sunan shi shafa'a. An gane ma'anan shafa'a? Ko ka ce beli, ko ka ce kuɓutar da mutum, ko ka ce fanso shi, ko ka ce yi masa alfarma, ko ka ce tallaba masa ya samu biyan buƙata. To wannan a asali, kuna jina da kyau? Ba kwa saurare na, in ƙyale ku. Ni ce ni ke ta daga murya har muryar ta dushe, ba wani abin ga. A asali, kuna ji, ana yin wannan shafa'a ne don Allah. Kun gane da kyau? Amma yanzu in kotu kika je, sai wani ya dan ware ki waje ɗaya ce, "To uwar gida, me ya kawo ki?" "A mijina ne ya bata mai." "To kina so a taimake ki?" "Eh." "To kawo 50,000." Wannan dan Allah zai taimake ki? Na'am. Yanzu kun kai ga na san mata, musamman awon ciki da abubuwa a asibiti, har dan wani abu ake dan sakawa dan a hiddo katin ki yana sama. In likita ya zo, wa zai fara gani? Na'am. Man yashfa shafa'atan hasana, wanda duk yayi ceto, yayi taimako, ya samu mutum ya samu biyan buƙata ta huska da ta dace, Allah ya ce lahu ya kullahu nasibun minha, yana da rabo mai yawa na lada daga wannan ceto. Kun ji wanda ya dan Allah ba? Amma kun san akwai akasi, haka ne? Wanda zai shiga domin tauye haƙƙin wani, ce ke ce za ta ma haka, wallahi sai na nuna mata ƙarshenta. Kin ga wannan bakin shiga ba ne ba domin taimakon 'yar uwarki akan adalci, shiga ne akan zalunci. Ki ce sai mun nuna mata muke da Abuja, sai an ɗaure ta, an ɗaure mijinta, an ɗaure ubanta ma. Kusa akwai masu cewa haka, sai igiya ta yi rara, ba dai ni ta taɓo ba, za ta san ta taɓa karin kunama. Ni ce wuta, duk wanda ya dafa ka ya san ya dafo ma kansa. Saboda haka sai kika yi magana aka ɗaura wanda ba da haƙƙi ba, ko kika yi magana aka ƙwace dukiyar wanda ba da haƙƙi ba, ko aka hana ma wani, musamman ana hayaniyan gona ko wani fili ko wani gida ko wani shago. Wato inda kun san ƙarfin da Allah ya yi muku mata, wani bai yin zalunci sai an je wajen uwar gida, ce suna son amshe hilayen mutane, kuma mai gida shine zai sa hannu. Amma sai a zo wajen uwar gida a ce in dai har ya sa hannu akan takardun nan, to ke mun maki alkawarin naira miliyan 1. Sai ki ji tabɗi jam, yau ni tunda nike na taɓa ma kama miliyan 1. Ce ko kina so ki ji alert yanzu nan, ba mu namba account. Sai ki ga uwar gida ta rikice, jira take mai gida ya shigo, ai ba ma sa hannu ba, har kafa sai ya sa maku. Ta haka yana shigowa sai ta fara wani haɗa huska, kai mai gida kullum mutum ya kawo wani buƙata wallahi ba a masa. To me ya faru? Ba su yi yi magana. Ni wallahi dai kada ma mutum ya magana ka kiya, ka ji mai ka abin da take so ya kusa samuwa, yi magana. Ɗan wani guri ne wai aka ce kawai za ka yi sayani, ni ga ko kafa ma ake so za ka iya sawa. To nuna min me ya faru. Haba da Allah, ɗan magana filayen nan ne, ka sa masa hannu ka huta. Dan kau mai nahi ka an sallame ta, ta ga alert. Wannan sunan shi shafa'a sayyi'a. Kun gane sunan shi me? Shafa'a sayyi'a. Ke ma azzaluma ce, kake ɗauka wannan da kika yi wai wurin Allah baki da commission. Duk wacce ta san akwai abin da in ta sa baki zai faru na zalunci, to ta yi shafa'a sayyi'a. Saboda haka sai Allah ya ce wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan, wanda ya ba da gudunmuwa domin wani ya cimma wani zalunci da yake da niyyar yi, ta sababin taimakon da kika masa yayi ya ci nasarar yin wannan zalunci, yakun lahu kiflun minha, ke ma kina da gwaggwaɓar rabo na wannan zalunci da ya samu yayi.
Ta sababin kin ba da goyon baya, kin taimaka. Sai Allah ya ce wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, kuma Allah ya kasance akan komai a matsayin mai sanya masa lokaci. Ki yi ke ma lokacin ki ne, tenuwa za ta ƙare a komo cikin talakawa, kamar yadda su ma da, a kamar yadda ke ma da haka kike. So in kun fahimci wannan farfasawa kenan sama-sama game da aya. Amma idan muka ƙara kallon ta kallo mai zurfi, za mu ga aikin lauya ceto ne. Kuna jina da kyau? Aikin lauya ceto ne. Haka shiga tsakani ceto ne. Haka yi mawa ne alfarma ya samu nasarar yin kaza ceto ne. Duk wannan ana so ka yi ceto mai kyau, kuma haramun ne ka yi ceto mummuna. Kina lauya, kun san da hayaniyar da take faruwa na al'umma yanzu akwai gudunmuwar lauyoyi? Kina lauya, kin san wannan ƙarya yake, azzalimi ne kuma zaluntar mutane zai yi, amma sai ki ce kawai ke abin da kike so ya baki bayanin yadda abin yake, ke za ki je ki tsaya masa. Ana jina da kyau? Ke za ki je ki tsaya masa, kuma in kin iya takonki sai ya zamanto kin mummurɗa maganganun. A ce mai girma alkali, abin nan da aka kawo ƙara, wanda aka kawo wanda nake karewa ƙara, tun ma farko bai da hurumin a saurare shi a wannan kotu, amma tun da mai girma alkali ya yadda zai saurara, to ina tabbatar da mai girma alkali cewa an yi ƙazafi, an yi ƙage, an yi ƙarya akan mutumin da, kuna jina da kyau, akan mutumin da ake zargi. Saboda haka ina neman alfarmar kotu ta sake shi, ta wanke shi, kuma ta ɗora ma wanda ya kawo shi ƙara sai ya biya tare ɓata mashi lokaci da yi. Ba haka suke cewa ba? Yanzu wanda ya kashe Hanifa, kun ga da farko ya ce shi ya yi, haka ne? Daga baya fa lauyoyi sun shiga sun nuna mashi za ka iya yiwuwa ka ce a kuma ta zamna shari'a sai gobe ga Allah. A duniya lauya na iyawa, amma lahira mun ga uban da zai tsaya ma lauya shi ma bare kuma har ya samu mafita. Allah ya ce ha antum haula ijadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyama. A nan duniya kun iya masu kariya, gobe kuma mu ga wanda zai tsaya masu a gaban Allah a ranar kiyama. Saboda haka a yanzu duk tsiyar da kai a ƙasan nan za ka iya samun lauyan da za ka biya kuɗi ya ƙaryata abun, ya canza abun. Kun san cewa yanzu aka ce a kotu in ka fi lauya mai tsada, to ko gwamnati kake faɗa da ita za ka iya kayar da ita. Yanzu ɗan kidnapping in ya ɗau lauya SAN, Senior Advocate of Nigeria, zai iya zuwa ya kada gwamnati, ya kada duk waɗanda ake magana. Yanzu me ake ga nema game da ikirarin wanda ya kashe Hanifa cewa ya yarda shi ya kashe, har ma ga inda ya bunne, har ma ga guba da ya bata ta sha, ai yarinya bata ji ba, bata gani ba, bata masa komai ba, wai kuma wai malaminta ne dan abin tsiya. Amma wani ya zo ya yi maka wani rufa-rufa ka yadda ka canza magana, da ma ya yadda an kashe shi a duniya, kila da iya matsala kenan. Amma yanzu ya yi escape, ana ta canjin miyau a kotu, magana za ta bi ruwa, ya yi free. Amma kuna ga wurin Allah ya yi free? Na'am. Wannan zai nuna muku wannan aya game da abin da nake gaya muku, idan faɗaɗa ta za a yi, za a ga ta shafe ki, ta shafe ni, ta shafe mu, ta shafe kowa. Hayaniyar yau da ake yi, ka kai ƙaran mai laifi ya riga ka zuwa gida, duk sababin shafa'a sayyi'a ne, masu nuna mummunan goyon bayan azzalumai kuma su tsaya masu. Ko ɗanki ne ya yi ba daidai ba, kake tsaya masa. Ko ɗiyarki ce ta yi ba daidai ba, kake tsaya mata. Wannan shine asalin adalci.
Kuna tuna ma'aiki alaihi salam a lokacin da aka kawo ƙara wata mata ta saci abin wuya na zinari na wata. Magana ta tabbata za a datse maɓarauniya hannu. Sai dangin wannan ɓarauniya suka zagayo suna neman a je a yi kamun ƙafa don a samu yadda za a yi a ɗanyi rufa-rufa a yi alfarma, magana ta mutu. Suka ma yi alkawari abin da ta sata ma za su iya ninkawa su biya don magana ta mutu. Aka rasa wa zai tunkari annabi akan wannan ƙara. Ƙarshe aka samu Usama ibn Zaid. An san mahaifinsa, an san shi ɗin 'yan lele ne waɗanda annabi rahama ke ji da su, da wuya su nemi wata alfarma bai masu ba. Aka ce Usama, kai kaɗai za ka iya magana ma ma'aiki a irin wannan yanayi, kes ne mai nauyi, abu ya kai ga matsala haddi, saboda haka ka taimaka ka je kai magana. Usama Allah ya sani ya yi ne da kyakkyawan tunani cewa eh lallai wannan ba wata matsala, sun ce za su biya abin da ta sata kuma za a iya mata afuwa. Su abin da ke damun su fa irin abin nan ne naku na mata, yanzu a ga wata cikin family ɗinmu da gundulmin hannu ɓarauniya ce, ai wannan tarihi ya bi mu har tashin kiyama kenan. Saboda haka mu yi duk yadda za a yi kada abin ya tabbata haka. Da haka da aka je aka samu ma'aiki, Usama ya lallaba ya je yana ɗan abin ga yana ɗan neman alfarma, to wannan dai mata abin da ya faru ne da kuskure, kuma za a iya yiwa a kalli abin, kuma sun yi alkawari duk ɗan abin da ya faru dai za su biya. Sai da ya gama kakaf, ma'aikin rahama ya daka masa tsawa, abin da ya ce tun da yake duniya bai taɓa ji ba daga annabi. Cikin ɓacin rai ya ce, a tashfa'u fi haddin min hududillah, yanzu kai Usama kai ne zaka zo kai ceto mummuna akan neman ana neman a tsaida dokar Allah, kana neman a ce a yi wata alfarma? To wallahi bari in gaya maka, law anna Fatimata bintu Muhammadin sariqat la qata'tu yadaha. Yace ko Fatima ɗiyata ta yi sata aka kawo ta gabana sai na yanke hannunta. Me kuka fahimta a wannan magana? Na'am, wannan shine adalci. Annabi rahama ya ce ko ɗiyata ce ta ba daidai ba, zan ɗau mataki a kanta na shari'ar Allah. Amma tsakaninku da Allah ku kalli yau ku gani, akwai wacce ke son a yanke ma ɗanta hukunci akan adalci bisa laifin da ya yi? Na'am, da wuya. Ke za ki je ki ta kuka akan ɗanki da ya zama ɓarawo, unguwa duk ya addabi kowa, amma kun san cewa uwar ɓarawo na son kayanta? Na'am, uwar niga na son abunta. Hasali ma wannan masu fitinar gari, uwa ke goya baya ta rufa ta ce ita atabbau sharri aka yi maɗanta. Kuma duk wanda yake jin cewa ba haka ba ne, tana shirye da ta maida masa martani. Shi yasa in yayi bai son uban ya ji labari, amma ke bai da wata matsala don ya san ke soyayyaki da ɗan ta makantar da ke ba kya neman wani abu adalci illa ke dai ɗanki ya firi. To ai wani ya kashe, to ai ba shi ne farko wanda ya fara kashe wani ba. A dai nisan yadda za a yi, ni dai ɗana ya dawo gida. Kai hajiya, ki ji tsoron Allah. Saboda haka ku gane yan uwa, kamar yadda wannan aya ta ce, in kika yi tsaye kika yi karfa karfa akan abin da kika san na gaskiya ne, a lahira har mukami Allah zai baki. Amma in kika yi karfa karfa akan abin da kika san zalla zalunci ne saboda san rai, Allah ya ce lahira za ki ga matsala. Saboda haka Allah ya bayyana mana mai yashfa shafa'atan hasana, wacce duk ta ba da ceto na kirki, ta tsaya ma wani a abin alkhairi har ya ci nasara. Annabi rahama ya ce wanda ya tsaya gaba ga buƙatar ɗan uwansa har ya ga ta tabbata, to shi ma gobe ƙiyama Allah zai tsaya ga buƙatarsa har sai ta tabbata.
Amma mutumin da ya zamanto ya tsaya ma azzalimi har ya kai ga cin nasara a zaluncin nan, to shi ma azzalimi ne ko ba shi ya ci ba. Don haka wacce ba ta so wai a ce ɗanta ya yi, to tun yana ƙarami ta yi tarbiyyar sayar da kada ya yin. Amma in har ya yin, to wallahi ta ja da baya, ta ce duk abin da ya cancanta a masa. Ba za ta goyi baya ba, ba za ta sanya baki ba, ba za ta ji haushin wani ba akan abin da shi ne ya yi. In kin ce ni ai ba ni ba, galibin abin da kuka ga yana faruwa a yau, ku yi haƙuri, mata ne a cikin gida ke zuwa su hassafo shi. Yanzu kai mai gida sai a ce ɗana ya kwana bayan san kuma kana na, to me amfaninka? Duk ta tada wa mai gida hankali, ya je yana roƙon su abin ga jami'an tsaro. To ni dai abin nan ko kuɗi ne zan iya ba da, kuma ko nawa ake so. Sai ka ga mai gida ya dira kaya masu nauyi don ɗan ya free, saboda can gida uwar gida ta zumbura baki, ta kumbura yan baka, ba a san ranta ya ɓaci. Ta ce in bai kwana gida ba ita ma za ta bar gidan. Alaba ki haƙuri kake ba gidan, zauna, zai dawo. Amma da kuna bari a tsaye da adalci akan azzalimi, to da abin ya samu sassauci da sauƙi. Kuma sadda yake yi, kamata ya tun yana ƙarami ma ki nuna masa ɗan abin da ya ba wani ba, wallahi shi ke kaiwa wani inda ba a tsammani, ya girma ya faɗaɗa ya kauri. Duk wanda kika gani wai yau ya zama ɗan ta'adda na ƙasa da ƙasa, ba daga nan ya fara ba, daga gaban maman shi ya fara. Maman ko bata ce komai ba, sai ta yi dariya, hey, kaga yaran zamani an samu abin ga, ai zai bari yarinta ce, hey, zai bari yarinta ce. Sai kin kai ga ya sa ki kuka, sannan kuma za ki fara, kaga yaron nan nan ya fara kamar wasa. A ce in ni dai ba zan maɗana baki ba, ko ba zan maɗana baki. To me ya rage kin mashi bakuna ma ba baki ba? Ya zama irin abin da ake ce ma gara mutuwar shi da haihuwar shi. Akwai wacce take jin eh na san ɓarawo na haifa? Na'am. Ko akwai wadda ta ce eh dama na san karuwa na haifa? Babu ko? Amma za ku ga abin ban mamaki, a gabanka ta juya ta zama haka, kuma iyaka ɗan abin kamar wasan ƙasa haka kake magana, ko bari ba daɗi kai kai ya shi kenan. A wannan sulo sulo ɗin da sanyin har yaro zai kan gari. Musamman yanzu da ake da makarantu na gwamnati da ake cakuɗa da masu saiti da marasa saiti, in baki ja naki a jika ba kika ji matsalolinsa, wallahi sai ya sa maki ciwon kai. Kun ga makarantun nan da suke zuwa, nan ake samo yara su zama 'yan cultism, nan ake samo yara su zama 'yan maɗigo da luwaɗi, nan ake samo yara su zama ɓarayi, manyan ɓarayi. Yanzu kuma an ƙara, nan ake samo harka kidnapping. Yaro har ya kidnapping mahaifiyar shi, a je a aje, ko ku kawo kuɗi ko mu kashe ta, kuma wallahi da gaske yake. Ko ba ku ji ba na gaya muku wanda a jihar Kano ya je shaye-shaye, ya zo ya daddatsa uwar kamar yadda kika san naman miya, ya zuba a buhu, a buhu, uwa fa ya yayyanka ta gunduwa gunduwa ya zuba a buhu. Saboda haka kun ga ta haihu ajalinta ko? Allah ka ba da tarbiyya ga ɗiyan da ka azurta mu da su. Amma mai ya shafa'atan hasana, Allah ya ce in za ki shiga ki yi tsaye ki ga cewa lallai sai an yi abin da ya kamata, to ya kasance e kin gano gaskiya wannan mutum kwarar shi za a yi, kuma shi ne da gaskiya. To a nan in kika taimake shi, ko lauya da kuka ji na yi magana yanzu nan, wata mata da ta kawo matsalar An ɗaura wani miji, mijinta. Me na ce? Akwai lauyoyi musulmi masu tsayawa haƙƙin ka ya fito. Kun gane? Amma dole ne ya zamanto sai an binciken mas'ala a ga shi mijin ba azzalumi ba ne. In azzalumi ne suka tsaya mashi, mai suka yi? Shafa'a sayyi'a, sun yi mummunan ba da gudunmuwa domin azzalumi ya escape. Kun san a kotu abu mai sauƙi ne a juya magana, tunda dama ba ƙalar Allahu ƙalar Rasulu ake cewa ba, tunda ya yi rantsuwa ko me ya faɗa mun yadda. A'a, ko me ka faɗa, in an iya lallan kwasa magana, tambaya uku lauya zai maki, shikenan ki faɗi. To wai da kike ta cewa wannan shine ya maɗiya ki fyaɗe, kina nan lokacin? Ki ce a'a, mai a'a lauya ba na nan. Ya ce ɗaya kenan. To kuma lokacin da ya yi mata fyaɗen, gidanki ya shigo? A'a lauya, ba haka ba ne, ba gidana ya shigo ba. So ita ta tafi, mai kika ɗora mata talla? Ta tafi a wani kango. Shikenan, sauka, an gama maki tambayoyi. Mai girma alkali, ya tabbata wannan mutum sharri take masa. Kaga bata nan aka yi, ta ce yayi, ina ta gani? Kuma ba gida ya je ba ya same ta, samun shakai. Kaga kenan ya nuna ita ta aika ta domin a masa sharri. Ƙarshe sai a tashi akan cewa sharri ta yi masa, yarinyar ta kuma an riga an yi mata cin mutuncin da ba za a iya yiwuwa ba a ce wata rana ma za ta iya alfahari da kanta a cikin al'umma. Shi yasa yanzu tun da kuke, akwai wani wanda aka kama ya ma wata yarinya fyaɗe aka yanke masa hukuncin da ya zama abun kallo a ɗauki darasi a ƙasarmu? Akwai wani mugun abu sai ya zamanto ma kamar encouraging wasu ake, wai an masa taron ₦500, an ce ya tafi gida da shafa na dole ya bacci mai kyau. Na'am, wannan zai hana gobe wani yayi? Kawai kama an ɗan yi wata 'yar dirama ne, har ma haƙuri za a bashi, wai ya yi haƙuri, kotu ta ɗan nemi abin ga an ɓata masa lokaci, ya yi haƙuri. Shi ya sanya kusan kamar system ɗin da muke rayuwa goyon bayan masu laifi yake fiye da ma kai mai gaskiya. Allah ya ba mu kariya ya kuma shige mana gaba, ya ba mu ikon gyara abin da zai gyaru. So saboda haka duk wanda za ka tsaya mawa, ka tsaya mashi akan abin da ka san gobe kiyama in Allah ya tsaye da kai to za ka iya fidda kanka. In wane ya zo ya ce taimakanni ka shige min gaba kaza ya faru, fara cika mashi tambayoyi tatas. Menene ya faru? Ya aka ya faru? A ina ya faru? Waye ya faru da shi? A yaya abin ya faru? Haka gano dai eh wannan yana buƙatar tallabi. Amma in ka fahimci akwai matsala, to Allah ya sawaka. Muna fata Allah ya mana mafita. Mala, anan za mu dakata, ko da dai mala ya ɗan makara, saboda haka ba za mu ce a maida maku bashi ba, amma dai gobe malam nan zai kwana, nan zai kwana gobe ba makara. Saboda haka gobe za a yi biyan bashi. Allah ta'ala ya ba mu lada abin da muka yi daidai. Na ga kamar an kawo tambaya, ina ga sai mu fara da ita. Kai, tambayoyi ma. Na'am.
Allah ya malam sakamako da dukkan kyautawarsa.
Amin.
Mu kuma Allah ya sa mu amfana da aiki da abin da malam ya faɗa.
Amin.
Malam sun cewa, assalamu alaikum malam, ya azumi, ya azumi? Ce don Allah ina da tambaya, ana saura sati ɗaya azumi aka ɗaura mana aure. To malam, da aka yi biki sai hawaye na suka tare gidan su shida. Mijina na so ya kusance ni amma abin ya gagara.
Allah ku kore su.
Ɗaki ɗaya ne, ko shi sai dai ya je ainihin ɗakin abokansa shi rinka kwana.
Haka.
Ba su tafi ba, Sai ran da aka ɗauki azumi suna tafiya, bayan ya dawo daga kai su tasha, ya zo ya kusanci.
Da azumi da rana.
Eh, haka kuma haka muka ta yi har sati ɗaya.
Alaikum assalam, muna tafsiri amma mun kusa tashi.
Nan da ya azumin mu?
Iya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun san shi?
Ya za mu da
Ok, eh, yar uwarsa.
Ta.
To ga nan zuwa insha Allah. Eh, zai fita da mutane haka. Lallai yawan jama'an zai fi. Yawwa, arrangement din ya zamanto a yi azuhur a nan, bayan azuhur za a yi samun mutum. Yadda na ji ana bayyanawa irin 'yan gulma da kutsuguna 'yan matan amarya
Gaskiya ne.
waɗanda za su je su hana mai gida tarewa da matarsa har ya kai ga shiga wani hali. Ina yabon matan Maiduguri a wannan gaba. Allah ya sani sun fahimci menene abin da kenan. Kun ga Sa'id bin al-Musayyib, kuna ji na? Sa'id bin al-Musayyib tabi'i ne, ba sahabi ba, amma har akwai sahabban da suka yi karatu a hannunsa. Yana majalisar shi ta karatu. Ku saurare ni da kyau, matan, 'yan matan amarya, hamma da wasu tsaffi masu ganin zaman zuru sun san kansu. Yana a majalisar shi ta karatu, sai almajirin shi ya ce, "Akaramakallahu, a garin nan ba inda ban zagaya ba neman aure, amma abin ban mamaki an hana ni." Kuna ji na da kyau? Sai ya ce, "Kai ɗin?" Ya ce, "Ni kuwa, akaramakalla." Ya ce, "Ba san iliminka ba?" Ce, "Kila." Ya ce, "Ni kuwa zan maka bushara, akwai ɗiyata na cikin gida, idan har za ka iya kuma ta maka, ni kuma zan baka, amma dai ka same ta." Suka gaisa duka, ƙasa da minti 15 ya hito ya ce, "A alhamdulillahi, wannan ba wata matsala." Da haka ya ce, "To ka shaida, ku sauran almajirai na, na ba shi ɗiyata, ku shaida, kai kuma ce ka amsa." Ya ce, "Na amsa, mu shafa fataha." An gama aure a minti nawa? Ƙasa da 30. Ya ce bayan la'asar gab da magariba sai na ji ana ƙwanƙwasa min ƙofa.
Shi wannan ba.
Sai na ce, "Wane ne?" Ya ce, "Sa'idu ne." Ya ce a duniya sai da kwalwata ta gama yawon tunanin duk wani Sa'idu, ban tunano wannan bawan Allah ba, don ba na sa rai, ba na ƙaddarawa. Bayan na buɗe sai na gan shi, sai ya ce, "Ni ne sirikinka Sa'idu, wanda ɗazu-ɗazu na ɗaura maka aure, kuma na san ka zamna gwauro tsawon wannan lokaci. Na ga haƙƙi ne a wuyana kada in zalunce ka, in taushe haƙƙinka, na rako ɗiyata zuwa gidanka, ma zanen jikinta da ka gani na mamanta ta aro."
Ayyo.
Da haka ya buɗe ya tura ta, ya ja ƙofa ya gaba. An gama aure, an gama biki, an gama tarewa. Wata za ta ce, "Tab, yan aljanna sun ƙare kuwa, ko yaya?"
Sai an biki, sai an
Yan aljanna sun ƙare ba? Yo, abu kamar an yi auren akuya, ba buɗa, ba yiriri, ba mata, ba taro. Amma tsakaninki da Allah in tambaye ki, aure ya yi ko bai ba? Na'am, yawwa, na san ke za ki yadda aure ya yi, amma abin da bai ba can shi ne bai ba. So saboda haka ku lura sosai abin da ya faɗa cewa na san kana da haƙƙin matarka, ban yadda ta ƙara yini a gidana ba ma bare kwana.
Manya.
Don haka 'yan matan amarya, ku ji ni da kyau.
Tsaffi masu zaman zuru, ku saurare ni. Ba dalili ba ne ba ki ɗauka rashin kunya ne idan ango ya fatattake ku, ce a fita a ban man ɗaki na. Saboda haka abin da ya faru da wannan mata, akwai zunubin wannan 'yan matan amarya. Babu wani dalilin shi a musulunce. Asali ma ba kya da ikon kwana ɗakin amarya alhali ga mijinta. Ko kun san wannan abin da ake ce ma daren amarci, gaba ɗayan rayuwarta shine daren da take jira? Haka shi ma a rayuwarsa. So kin zo kin tsaya kin yi, kun san wani shirme da ake yi, wasu ma matan za su ce me muna nan ma ga ta inda zai shigo. Saboda haka kun yi zalunci, kuma abin da kuka yi sai kun ganci gobe kiyama a cikin kwanon ku na abinci. Kar ku ɗauka abin na wasa ne. In kuna aiwai ku ne dangin amarya, kuma dama ita ma ƙawarku abin da ban kwana kake yi za ka tafi ka batta, kuma kowacen ku ba mai yadda a mata haka. Na yabi matan Maiduguri, na ce su sun san me suke. Akan wannan gaba za ta gaya maki cewa ba su taɓa yadda, ba su taɓa yadda su gitta tsakanin miji da matar shi a wannan lokacin. Ko da sun zo a gidan za su ce ba ma neman hira, ki tafi wajen mijinki. In ma babu ɗaki a gidan, kai mu ko da can ne waje daga bakin ƙofar gida mu kwana, amma dai mijinki mijinki. Wannan ina tabbatar muku sauran mata ban san inda suka samo nasu zaman zuru ɗin ba. Wata ma irin azzaluman kaka mace ɗin nan, sai ta zo ta tsaya sati guda, wai ta zo ne zaman ɗaki. Ca nake zaman ɗaki ‘yan yarinya ake turawa? To kowanne yarinya ku sani a musulunci in dai ta kai shekara 8, ba musulunci kuka yi ba, haramun kuka yi. Wannan da ake ce ma 'yan zaman ɗaki, ai zan baki wancan ta zame maki 'yan zaman ɗaki, sam ba shi a musulunci. In dai musuluncin za a yi, in kuma za a zo a ji tafsiri ne a aje shi nan, to wannan daban. Amma musulunci bai san 'yan zaman ɗaki ba. Yadda kuka je kuka kai ta ga angonta, ku wanke hannu ku dawo. Ke ba za ki zauna ba, o'o, mutum ya je ya kasa amsa tambaya Allah gobe kiyama, ba da ni ba. Amma shi da haka ta faru, shi ma ya yi abin da ake ce ma kawaici. Kuna ji? Amma in namiji zai bi shawara da ta kamata ta ilimi, zai zo ne ya yi tsaye ya ce billahi lazi ku fita, ku fita daga ɗakin nan. Ce yau mun shiga uku, kai ji yaro ce ba za ku fita ba. Bai da kunya, ce ku fita, kuma bai saba ma Allah ba dan ya fatattake ki, saboda ai wa ya kawo ki ba gulma ba. Na'am. Saboda haka ya kore ku, wallahi bai yi laifi ba. Kuma kakki ce yaro ya yi rashin kunya. Sannan ita kuma abin da za ki ji shine za ka koran mai iyaye, ya kore su. Kun gane? Da haka 'yan matan amarya a ji tsoron Allah. In dai an je an kai amarya an tama ta bin wannan, shikenan a yi ban kwana a ƙyale ta. Ya kazarta ta amarci ko tsoka guda kakki ci mata. Don wasu kwaɗayin da ya kai su kenan, wallahi sai an ci da ni tab. Saboda haka a ji tsoron Allah. Kuma shi da ya karya mata azumi ya karya ma kanshi, nassan hadisi ya ce sai ya yi kafara. Kuna ji na? Sai ya yi me? Sai ya yi kafara. Kafaran nan da ɗayan abubuwa uku.
Babu ɗaya daga ciki, yanzu saura biyu. Farko aka ce ya yanta baiwa, kun ga ba wannan. Na biyu aka ce ya ciyar da mutum 60. Na uku ya yi azumi 60. Wannan ba wani malami da zai bashi wata fatawa koma bayan haka, duk wanda ya fada ma iyalin shi da ranar na Ramadan. Amma a kanta ne ake, ita ma za ta yi. Wasu suka ce yadda zai ciyar ma kanshi da 60, haka zai ciyar mata da 60, 60 so biyu zai ciyar. An gane wannan da kyau? Kuma wannan shine hikimar iyayenmu, kakanninmu da ke cewa a karkara kada a ɗaura aure dab da Ramadan, kada a ɗaura aure cikin Ramadan, in ma za a sa rana a sa ta watan bawan sallah, ko ba haka suke cewa ba? Wannan shine hikimar wannan ya sanya an san cewa a wannan lokaci abu kaɗan sai ya iya karya azumin, saboda haka aka ɗau wannan matakin. Kuma wannan hikima ce da ya kamata a lura da ita saboda halin da zai samu kanshi ko ta samu kanta. Muna fata Allah ta'ala ya yafe mana. Ina ga sai tambaya ta gaba inda ko in babu mai du'a'i.
To wannan ma tambayar da ƙari ba ta ce bayan azumin sai muka rama bakwai. Da muka sha watan da muka rama bakwai da muka sha satin. Na ji wa'azi a Sunna TV an ce duk wanda ya sha azumi da gangan sai ya yi 60. Kuma ni malam gaskiya mijina wato ya fi ƙarfi na yi ya sa hakan ya faru. Don haka amma malam ina son ƙarin bayani kamar da ya riga.
Na riga na yi bayani cewa fin ƙarfinta ya ko menene shine malamai suka ce ko da ba a takura mata ba, shi sai an takura mashi ya yi kafara kansa kuma ya yi nata. Kun gane da kyau? Yawwa.
Tambaya ta gaba ce, malam ina da tambaya, mutum ne ya yi kisa, ya yi kisan kai, to ai nauyin mamacin duka ya dawo kansa, ya dawo kansa kenan. Malam muna son ƙarin bayani.
Wanda duk dama ka ɗauki ransa, mun ji a Suratul Ma'ida, kai a saurara masu ganin, a Suratul Ma'ida Allah na cewa inni uridu an tabu bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar. Ma'ana so nike ka ɗau zunubi na, ka ɗau zunubin ka, ka zan ɗan wuta. Don haka da nassin Ƙur'ani in ka kashe mutum ka ɗauke kakab zunubansa a kanka, kuma kana fama da naka. Shi yasa Allah ya ce wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Wanda duk yayi kisa da gangan to dan wuta ne, wutan ma khalidan fiha, ba fita. Saboda haka wannan shine bayani. Ko da ko wajen boka kika je kika ce a kashe ta, ba ta da amfani. To still ba wai wuka kika sa ba ko wata guba, kawai kalamin a kashe da kika ce, ke ma kin shiga. Saboda haka da dukkan wani hanyar da aka bi aka yi kisa, sai mutum ya kwashe zunubin wannan ya dankara ma kansa, shi kuma ya tafi wuta. Allah ya tsare mu. Haka duk yadda rai ya ɓaci kada a haukace. Mu je.
Ya tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum malam.
Ni wai sai nake ganin tambayoyin nan duk mutum ɗaya rubuto su ko?
Daban-daban. Ce ina da tambaya, mai gidana ne malam, yana da tsanani sosai, baya bari na watan shiga mutane, baya bari na watan hulɗa da kowa, baya bari na in ja makwabta a jiki, kuma bai bari kowa ya zo wajena, kuma ba a garin yake aiki ba. Idan ya tafi yana bari na ni kaɗai, daga ni sai ɗana. So malam na
Na kuntata mashi, na kuntata mashi ko? Ai na kwatanta mashi.
Ya kwatanta mishi.
Ya ƙi.
Ya ƙi. Abun ya damuna. Da na ji wa'azi an ce ba laifi ba ne idan Bai gari in rinƙa yin huɗoɗina da maƙwabtana, amma idan ya dawo in ƙi nuna mashi. So kuma malam, ina fita bai sani ba, nakan ɗan shiga mu gaisa da su maƙwabta wani lokaci. Malam, don Allah ina son ƙarin bayani.
To gaskiya kamar yadda yake, ba a nan wannan tafsirin kika ji an ce ki saci jiki ki fita ba, ko a nan ne muka ce? Ba da gargare mu kika ji ba. Ba wani malami da zai ce ya halatta ki saci jiki ki fita. Sannan kalamin cewa miji na da tsanani, ku gane wani lokaci kuna fassara tsanani ne da kila abin da hankalinku ya baku. Miji yana da haƙƙin ya ce ki hudda da wane ko kake ko waye shi. In kuma ya faɗa, kina da hikimar da za ki bi wajejen samun kan shi ya baki. Amma cewa ki yi satar ƙafa, to insha Allahu rirar da duk ka ji an ce kwana 1000 na ɓarawo, amma akwai ɗaya na mai kaya. To ya sha faruwa kin je gidan a ritsa da ke, kuma ido zuru-zuru. Saboda me? Saboda wannan ababen da kike yi ba shari'a ba ce, kuma radda ta kwale za ki gane kuskurenki. Sannan macen da Allah ya bai wa miji wanda yake baya son hudata da kaza da kaza da kaza da kaza, akwai hadisi da mai bugu ya kullum musulmi na ya kawo, matar da mijinta baya nan, mahaifinta a makwabta ma yake ba wani guri ba, ya yi rashin lafiya, ta aika tana son ta zo ta ga mahaifin, aka ce ta bari mijinta ya dawo. Rashin lafiya ya tsananta, bata ga mahaifin ba har mahaifin ya rasu, makwabta fa ne. Amma aka ce daga ƙarshe haƙurinta ya jawo har mahaifin nata Allah ya ba shi aljanna. Wannan ya fi ko kuma ta saba abin da har mahaifin zai shiga matsala? Sannan in ta je ana ji tana jin bata saba ba, to shi ya sanya babu wani malami da zai zo ya ce maki ya baki dama, ko ma ya baki, ki gane Allah bai baki ba. Kuma in kika biya wannan fatawa kika fita, daga ke har shi malamin duk tsinannu ne a wurin Allah. Amma duk tsananin da kika samu kanki a kan shi, Allah cewa yi wa ƙarna fi buyutikunna, ku lazimci ɗakunan mazajenku. Cewa ki yi sata ƙafa ki fita, duk tsiya akwai yadda za a yi da hikima da dabara ki samu izini daga gare shi. Kuma da wuya a samu wanda zai ce daga gidanku in kin shigo gidana sai in za a kai ki makabarta. Kin sa akwai waɗanda ake ce ma haka, wai in kika baro gidanku ke da ƙara fita sai kuma in kin mutu za a kai ki makabarta. Wannan ba gaskiya ba ne, ba zai ma yiwu ba haka a rayuwa. Me ya sanya mazaje suke da tsanani game da hana fita ko hana hudda da wasu? Zamanin yanzu ya zama yadda ya zama. Barin ki kina hudda da wasu, shi ya san suwaye wasu. Shi yasa sai ki ga yanzu nan kike fara'a kike murmushi, amma daga wata muguwar makwabciya ta shigo sai ki ga huskar ki ta canza. Me ya faru? Ta je ta yayo wani mugun abu, guba ta zo ta ɗiga maki. To sanin haka sai ya sa ƙaunar shi da ke baya son ki shiga cikin wannan hayaniya. Sannan akwai wanda ɓacin zamani ya sa yake jin shida da yadda zai yi a ƙaunar shi da ke, da a kwalba zai sa ki ya mai da marfi ya rufe. Wannan wulaƙanta ki ne? Zan tambaye ku mutum biyu, wanne kuka fi so? Na'am, ku gaya min gaskiya. Da ɗan ko in kula da ɗan sa ido, kun gane bambancin biyu? Shi wannan inda duk za ki tafi kan maki magana gantali ba daga nan har zuwa ina ne, kuma komai aka ce an gama ta shi da ita da babu duk ɗaya. Sunan shi ɗan ko in kula, I don't care. Wannan ma miji ne.
Na biyu kuma, duk motsi ya sa ido, ina kika hito, ina za ki, ba za ki ba. Na san za ku ce ku ba ku son mai wannan takurawa, amma tsakani da Allah, wacce ta samu wanda bai damuwa, to sunanta mara miji. Kun gane mara miji? Kuma ba ta da kima ne. Duk abu mai kima ana bibiyar shi. Amma in kika ga zan je unguwa, to a sauka lafiya, zan koma, to a sauka lafiya, zan tafi, to sai kin dawo. To ke kanki kin san dai ya dai hanya ko mai gida ina da kima. Yo ai ko dan kunna ana bashi mukami a aje shi inda ba ko da yaushe za a rinka ganin shi ba. Saboda haka ana sa hikima, kuma Allah shi ya san me yasa ya ce kada ki fita sai kin nemi izini, saboda ba yadda za ki san ƙarshen hikimomin Allah. Wata ma cewa take wai shi in zai fita bai gaya ma, amma ni in zan fita wai sai na gaya mashi. To wannan adalci ne? A to ke shi ne. In ya gaya maki kyautatawa ne, amma ba sai ya nemi izinin ki ba zai fita. Sai ki sa mashi hijabi da niƙabi. Don haka dai yan uwa, yayin da aka ce ga miji mai kishi, to cikin lalama da hikima da kuma ƙoƙarin wanke kai za a yi. Duk inda har wani abu ya kama kina son zuwa, fayyace masa komai, cewa gunnan babu wata bida'a, gunnan babu wani haramun, kuma ba maza, kuma ba cuɗanya, kuma abin da za a yi musulunci ne ko daidai ne, wanda kuma wata duk ƙarya take, ba wani taro na mata da ke da wannan siffar. Ko taro na mata wa'azi ne, sai kaga an ɗan karo 'yan wani abu. Zan ce za ta tafsiri, a ƙarshe zubin adashi za ta haɗa a gurin, kuma ta je tafsiri ki samu ta haɗa da ɗan wasu abubuwa daga sunan dai. Allah ya kyautata mana niyoyinmu. Don haka dai kun ji game da wannan abu da muka ji, da fatan Allah ya ba ku ikon kiyayewa. Na san ma ku ban ruwanku ba irin ku bane masu yin daban, amma duk wacce ke nan ba ta da irin wannan ma tunanin, insha Allah. Na'am, shikenan malam.
Tambayar ƙarshe shine ta ce, malam, tambayar an taɓa yi ma. A malam, menene hukuncin mace ta shiga masallaci a ta jin tafsiri a alhali ba ta sallah?
Ina ga mun amsa wannan ko?
An taɓa amsa irin wannan tambayar daban.
Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu gane, amma dai tambayar mun amsa ta a baya cewa a asali shine cikan ladabi kake shiga masallaci sai kina da cikakken tsarki. Amma duk sanda shiga masallaci dan larura ya kama ki baki da cikakken tsarki, ma'aiki ya ce mana na Aisha, haila ki ba a hannunki take ba. Kuma Ibn Taymiyya ya yi fatawa cewa da hajiya za ta ga in ta bari bata shiga Ka'aba ba ta yi ɗawafi, ayari za su taho su batta, to ta shiga Ka'aba da al'adar ta ta yi ɗawafi ma. Me yasa ya ce haka? Domin a tafi a batta ta rasa hajji ne in ta tafi, kuma a tafi a batta za ta iya shiga wani matsala. Sai ya ce da hailata da komai ta shiga babban masallacin da duniya babu wanda ya kai shi, shine masallacin Ka'aba, ta yi kuma haɗa wafi, wata ibada da a kowace ibada ba ta kai ta girma ba, amma ta yi shi ba tsarki a yanayin al'adarta. Saboda haka wannan ya nuna muku duk sadda abu ya zamanto da larura, mace na iya shiga masallaci a matsayin cewa larura, amma ba ana nuna wannan shi ya fi ba, ko a nuna kawai free ne, baki da wata matsala ko ba dalili. Ina ganin babu wannan. Na'am hajiya. Maganar amaryan nan baki ƙyale ta ba, alasa ba ki cikin 'yan zaman zuru. Ƙirgu malamai suka ce ɗaya ta isa. Duk sanda kafara ta ƙirgu to ɗaya ta isa. Kun gane? Da za a ce wanda ya yi kisan kai sai ya yi kafara, to in ya kashe mutum 10 fa?
Dukkansu a wajen Allah kafara ɗaya zai, amma wajen biyan diya zai biya dangin kowane ɗaya. Amma kafara duk sanda aka ce kafara ɗaya, biyu, uku sun faru da kai lokaci guda, to sai kai guda ɗaya ta wadatar. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu abin da muka yi albarka, ya yafe mana kurakuran mu, ya samu cika da imani in ajalin mu ya taho. Ina ga malam sai a rufe mana da du'ai. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو غفور رحيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلنا من وتقاء شهر رمضان واجعلنا من وتقائك من النار يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.